Soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba, annabi shi ne gaskiya ta ban san sanda ta faruwa. Soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba, annabi shi ne gaskiya ta ban san sanda ta faru ba. Allah tsarkake zuciyata dan tsarkinsa Ubangida, barni da ƙaunar annabi zan sa in tafi ba wata gargada. Na ba da fansar rai da jikina dan ƙaunar baharin nada. Zama babu anar kasu ba ta ba dan dada akwai ni ba. So ya haɗe da sufa da karamci ya yi mini kyautar saduwa. Ga abin da ya gagar bayi wanda ya zarce kwatantuwa. Da tafiya cikin wani zati mai raba sirrin shakuwa. Mai haɗa rai da jikinsa na aini ban taɓa ja daga baya ba. Yawan isa da yabo da salati sau lamarin da ya tabbato ga mai fita da tajallin ruhi sanda sifarsa ta karkato. Rabi salatin sai ya kasance buɗin sirrin ambato, ya bar rabo a cikin wata kalma ba a kira ba a sadu ba. Allah ina ma yau ka zuba mani soyayyar sarbi biyu, in ji irin sanya da mahaifi na yi masa shi da sifar biyu. Ne masa so na niya da uba kan tafi baba ki biyu. Ga wani so na fana'in ƙauna wanda ba yi masa gwange ba. Na so a ce da akwai wata hanya da za ta koma baya can, ta kai ni zamanin Mahamudu sannan ta ce mun gashi can. Na faɗi tun daga nesa na turbuɗe fuskata daga nan da can. Allah wadan nisan zamani da bai baro na baya ba. Soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba, annabi shi ne gaskiya ta ban san san da ta faru ba. In kafa fuskata cikin ƙasa in tafi kwance da ambato, na faɗin sa dai kama farrijiga majazubin ya fito. Ka tallafe shi yana ruwa zindin annabi ba na yin zato. Da taimakon ka na dogara Ahmadu in ka ki ba zan rayu ba. Ina wusuli ina fana'i ina baƙa'in rayuwa, cikin karamci ake mutunci mafi kusancin saduwa. Wallahi ƙauna in ta ta'azzara ko kusa ba ta ɓoyuwa. Nur salami idan ka ji kaina ban ga abin da ya saura ba. Da zuciyata na yi maka kyauta tun daga farkon rayuwa, ta zama baiwar kumun hamin na yadda ka so ka yi garkuwa. Ko ta ga bauta ko ta ga yanci duk ɗaya ne a cikin ruwa. Annabi in ka kira ni da sauti babu ta inda ba zan ji ba.
Ya Rasulallah.
Da na cikin kana manta halitta shi ne burin mai gida. Komai aka yi mini san ka ya jawo wallahi ya baran nada. Dukan gidan da ya ganka ta ruhi zai rikide na jamul huda. Ya manta kansa ya shafa wani sana kula tun ban fargaba. A duniyar matsala da hijabi irin mu bai yawan zuwa, a inda wanda ya so ka keke ina dalilin rayuwa. Annabi ba na mabuɗin shagafo in kafa kai a cikin ruwa, kar na ɗago na shagalta da halarar nuru la'aini ba zan ji ba. Soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba, annabi shi ne gaskiya ta ban san san da ta faru ba. Ku tausaya mini Gaskiya. Ka sha da ni daga tafikin sirrin soyayyar ka ta bai ɗaya. Annabi ku ne alƙiblata, na kafu ba zan juyi ba. Idan ka bar na gaskantacce, girman ka ne ba nawa ba. Idan ka yi na fifitacce, ban taɓa jin wani gaka ba. Annabi buri na ka saya min in tafi ban maka coge ba. Na bayyana ka ko wata siffa, ban shiga inda ka ɓuya ba. Annabi da ambatanka na saba, ka ce na zo kusa garkuwa. Annabi da tausayinka na jingina a buɗe ƙofar saduwa. Annabi da taimakonka na dogara a bani sirrin rayuwa. Annabi da kau da kanka na raɗe, ba zan tsaya daga ɗoshe ba. Annabi idan ka bani kusanci, kafi gaban haka mai gida. Annabi idan ka bani kulawa, girman ka ne alamar huda. Annabi idan ka sau mini sirrin, zan tafi ba wata gargada. Annabi ka bani kumfa ya kunin yaban ka bana waɗansu ba. Annabi a zazzage na dura na ji ni taf taf har ciki. Annabi aman ado da sa'ada, san ka ya zan mallaki. Annabi a baiwa zati na rai nurul ina ya ci sabiki. Annabi soyayya uzuri ce, ban taɓa ji ba ka lura ba. Ya alamar rashid wal falahi, ai mana ko ba mu farga ba. Awwal barizi tajalliyati, har yanzu mu ba mu rayu ba. Ya ainil haƙƙin lati ta tajalla, ai da mu ba mu tsargu ba. Ya mai ado da kamalar zati, ga Hafiz bai yantu ba. Ƙaunar ka ce ta ni da kowa, komai ya zo min kai kaso. Mu'amalar mu da bayin Allah tana cikin ka hakan ya so. Kaka iya walita annabi, wani ka bai da sufa ta so. A so na so mi so, soyayyar ka ce ta sa haka har gaba. Ya shugaba dan girman Allah, mai da naisa ta zo kusa. Zama da kushi ne nutsuwata, wallahi ko a cikin ƙasa. In mutuwa ita ce makasudin gaman ku ce mini an kusa. Ba rayuwa in babu Madina ba za mu rayu ba shugaba. Ya annabin tsira da aminci, in ba da kai ba ba zan yi ba. Babana ya kira shi bayi wala arwahi ba zan ki ba. Na tabbata in ba hannunka ba zan gani ba, ba zan ji ba. Annabi dan Allah ka kira mu Madina dai ba ta kullu ba. Wallahi tintin na yi taslimi cikin ku ban taɓa coge ba. In ban da ku abulal abu dai ni ban ga abin da ya shaura ba. In ban da kusa ilal adrafi ban bi wanin ka da gaske ba. Anwarul mutajarrad kai ne, ban ki akan ka na zauci ba. Wallahi ban taɓa baya ba, ban ga wanin ka a raya ba, ban ji cikarsa a ɗazu ba, ban ga isarsa a yanzu ba, akan ka banki na zauti ba. Annabi in ba mu sadu ba, wallahi ba zan samu ba, wallahi ba zan wanzu ba, wallahi ba zan yanci ba, wallahi ba zan rayu ba. Annabi kai ne garkuwa, annabi kai ne yantuwa, annabi kai ne wanzuwa, annabi kai ne samuwa, annabi kai ne rayuwa, annabi kai ne faruwa, kai ne muradin zuciya, kai ne haƙiƙar gaskiya, kai ne wazifar safiya, kai ne ta yamma gaba ɗaya, kai ne muke bai kulliya, kai ne kaɗai wahadaniya, Mola ya ce mun ga kanan, Mola ya ce mun kalli nan, Mola ya ce mun karɓi nan, Mola ya ce mun buɗe nan, Mola ya ce mun dubi nan, Mola ya can ɗin tafi nan, Mola ya can ɗin tafi nan, Mola ya can ɗin tafi nan.